بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فاقر ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا العذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله أهد إلينا ألا نؤمن حتى يقول الرسول والذين آمنوا الذين قالوا إن الله أهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسول من قبل بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذبت رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, Salati ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ina mana barka da warhaka, barkanmu da taruwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu kan musulunci, ya azurta mu da shiga Aljannatul Firdausi bayan mutuwa. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 95 a cikin Suratul Ma'ida. Yau za mu tashi akan aya ta 96. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu.
أهل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البحر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن وعد الله ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Wannan aya, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito cewa an saukar da ita ce, an saukar da wannan aya ne ga wasu al'umma, al'umman Bani Mudlij. Sun kasance ba su da aiki, ko aikin su kenan farautan kifi, farauta a ruwa. Sai suka tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an ta'amil bahri, shine sun yi wa Annabi tambaya game da duk wani abin da aka samu da a ruwa, nama na ruwa, da kuma dukkan abin da ruwan ya koro sai suka zo suka samu. Wani lokaci ruwa yakan turo naman ruwa haka, sannan kuma ruwa ya janye. Yaya hukuncin cin wannan naman ko cin wannan abin da ke cikin ruwa? Bayan sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, fa anzalallahu uhilla lakum saydul bahri, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wadda shi manzon Allah dama shaidansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya faɗan son zuciyarsa, baya furuci da son zuciyarsa face sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayi. Saboda haka sun yi masa tambaya, kafin ya ce wani abu sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya: Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu. Allah ya halasta muku farauta a ruwa, sannan dukkan wani abin da kuka samu na cikin ruwa halas ne ku yi amfani da shi, bi ma'ana halas ne ku ci. Ubangiji subhanahu wata'ala ce: Mata'an lakum walis sayyara. Duk abin da kuka kama a ruwa ku ci, jin daɗi ne gare ku. Allah ne ya ciyar da ku daɗi na abin da ke cikin ruwa, ba ku kaɗai ba, hatta matafiya waɗanda suka zo wuce sai suka samu kifi ko a bakin ruwa ko ma a ina ne, to babu shakka Allah maɗaukakin sarki ya halasta musu ɗaukawa su yi amfani da shi. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtu huruma. Amma abin da Allah ya haramta muku na abin da za ku ci na farauta shine abin da muka yi bayani a jiya. Farautar da za ku yi akan tudu, amma shi ma da sharaɗin lokacin da kuka riga kuka yi harama, kuka shiga harami don aikin hajji. Lokacin da kuka shiga harami, to babu shakka haramun ne ku farauto ko ma menene. Allah maɗaukakin sarki cewa: Hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Allah ya haramta muku farautan abin da namar da ke tudu matuƙar ko riga kun yi harami da zuwa aikin hajji. Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ya ce wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin shi na wanda shi ne ya halice ku. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin shi na wanda shi ke ba ku doka ku bi, sannan kuma ya hana ku ku bari. Allazi ilaihi tusharun, Allah nan wanda shi ne bayan mutuwa ku za a tattaro ku gaba ɗaya zuwa gare shi. Fi ma harrama alaikum min as-sayd fil ihrami wal haram, cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku na farauta a lokacin da kuka yi harami da zuwa aikin hajji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ja'ala Allahu al-ka'bata baital haram qiyaman lin-nas. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Ka'aba, ɗakin Allah mai alfarma, ya zamanto wani abin tsayuwa ga mutane domin ibada. Aminan wa qiwaman. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto abin wato tsayawa a ibada a wajen. Wa shahrul haram, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya watanni masu alfarma su ma su zamanto aminci ga dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kasantar da shi a irin wa'annan watannin, ba za a yaƙe shi ba. Wal hadi, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hadiya, wal qala'id, zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa'annan ne don kusan cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki masani ne na abin da ke sammai da ƙasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, sannan Allah Maɗaukakin sarki masani ne game da dukkan komai. Kusan cewa anna Allah ya'lamu ma fis samawat, Allah shine masanin abin da ke sammai, bi silahin ma fis samawat, da ingancin abin da halittan da ke sama, wa ma fil ardi, da abin da ke ƙasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in, lallai shi Allah Maɗaukakin sarki game da dukkan komai, min silahiha wa silahi ahliha, wajen ingancin wannan abin da kuma ingancin halittan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a kai, alimun, Allah Maɗaukakin sarki masani ne. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce:
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على رسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الأعمى والبصير، قل لا يستوي الأعمى والبصير، قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ilamu anna Allah shadidul iqab, ku sani ya ku al'umma, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Liman istahalla ma harrama Allah, game da wanda ya halasta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Idan Allah ya halasta abu, to wannan abun ya zamanto halastacce ga kowa. Idan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya haramta abu, to babu shakka wannan abun a lokacin ne yake zamanto haramun. Bai dace ba Allah ya halasta wani abu sannan kai kuma ka zo ka haramta shi, ko Allah ya haramta wani abu sannan ku kuma ku zo ku halasta shi. Kamar yadda muka faɗa, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halasta yin amfani da shi, to babu shakka halas ne. Sai dai ya rage na kai mai amfani da shi, in ya dace da zuciyanka na so ko kuma zuciyanka bai so, to ba daidai ba ne kuma ka ce don zuciyanka baya so ka ce haramun ne. Sai dai Allah ya halasta, sai dai kai baka amfani da shi saboda wani dalili. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan tabbas an samu dalili daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa abu kaza halal ne, to babu shakka halal ne har zuwa tashin alkiyama, sai dai in Allah ne daga baya ya komo ya haramta shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana sanar da al'umma cewa e ilamu, ku yi sani ya ku mutane, annallaha shadidul iqab, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin uquba ne, liman istahilla ma harrama Allah, ga dukkan wanda ya halasta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Halasta abin da Allah ya haramta a matsayin yana iya kai mutum ga kafirci, domin in Allah ya ce abu kaza halas ne, kai sai ka zo ka haramta, babu shakka sauka ne a musulunci.
Saboda haka Allah yana sanar da mu wannan hukuncin, an ilamu anna Allah shadidul iqabi. Allah madaukakin sarki, ku sani cewa mai tsananin uquba ne, liman istahalla ma harrama Allah, ga dukkan abin da Allah ya halasta ku kuka haramta. Wa anna Allah ghafurun, kuma mu sani cewa Allah madaukakin sarki mai gafara ne, mutajawas, mai yafiya ne, rahimun, mai jin kai, liman taba, ga dukkan wanda ya tuba da abin da ya san cewa yayi ba daidai ba. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ma alar rasul illa al balag. Babu wani abin da Allah madaukakin sarki ya tsora akan manzo face isarwa. Allah bai ɗora tilastawa mutane ga manzanni ba, kamar yadda masu wa'azi ko masu faɗakar da al'umma ko masu shiryarwa, Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora musu tilasta wa'innan al'umman ba. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi, ma alar rasulu illa balag. Babu wani abin da Allah ya ɗora akan manzo face sai isar da saƙo, at-tabligh, isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa laisa alaika hudahum lakin Allah yahdi man yasha. Shari'ar su ba a hannunka take ba, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Don haka kai manzo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ka da saƙo na addini, abin da Allah ya wajabta maka shine ka isar da wannan saƙo zuwa ga al'umma. Ya rage nau'in nan al'umma su bi abin da Allah ya ce ko kar su bi, wannan ya rage nasu, kai kuma ka sauke nauyin da ke kanka. ‘Ya'yan uwa, mu sani isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci wajibi ne, kuma wajibi ne ga kowa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani da cewa balligh anni walau aya, ku isar da abin da kuka ji daga gare ni ko da da kwatankwacin aya ne guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni da cewa waɗanda suka halarci wajen wa'azi ko suka halarci wajen karatu ko suka halarci wani majalisi wanda ake bayar da ilimi, duk abin da suka ji na gaskiya, to fa ba bayan su ana son ya amfane su, to kuma ana son su ɗauki wannan saƙo su isa zuwa ga waɗanda ba su halarci wannan wajen ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liyablugh shahida minkum al-ghaib, wanda ya isa wajen karatu to ya isar da abin da ya ji na hukunci ko na shari'a ga wanda bai samu daman halarta ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce ma alar rasuli illa al. Babu wani abin da aka ɗora akan manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da manzanci face sai isar da wannan sako na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu, ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shine masani, ma'ana Allah yana sanin ma tubduna, abin da kuke bayyanarwa na shari'a ko na barna ko na bata, duk abin da kuka bayyana shi a fili Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Wa ma taktumun, haka nan abin da kuka yi rufa-rufa, kuka ɓoye, kuka ƙi bayyanarwa, to Allah ya sani. Idan ka yi nuku-nuku, ka yi ɓoye-ɓoye, Allah ya sani. Idan kuma ka yi abu a bayyane, Allah ya sani. Innahu alimun bi zati sudur. Allah shine masani game da abin da kuke ɓoye shi a ƙirjinku. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala yastawi al-khabith wa at-tayyib. Allah madaukakin sarki ya ce ka faɗa musu. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin shine abokin magana wajen saukan wahayi. Allah ce to ka faɗa musu ya kai annabin Allah, la yastawi al-khabith wa at-tayyib, mummuna da kyakkyawa ko halas da haramu ba za su taɓa zamowa daidai ba. Ko za su zamanto ɗaya? Abu kaza an ce halas ne, abu kaza kuma haramun ne, za su zamanto ɗaya? Babu. La yastawi al-khabith wa at-tayyib, da mummuna da kyakkyawa ko da mara daɗi da mai daɗi ba za su zamanto ɗaya ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan wannan mummunan, yawan shi ya kai yawan da ya burge ka ko ya baka mamaki, ba zai taɓa zamowa daidai da abin da yake mai kyau ba. Mummunan abu bai taɓa zamowa daidai da wanda yake kyakkyawa. Walau a'jabaka kasratul khabith, komin yawan wannan abin, ko da yawan wannan abin ya burge ka, ba zai zamanto ɗaya da kyakkyawa ba. Allah Maɗaukakin sarki ce fattaqullaha ya ulul albab, ya kuma abota hankula, Ubangiji subhanahu wata'ala yana isar muku da saƙonsa, yana muku wa'azi da kansa da cewa ku tsoraci Allah subhanahu wata'ala, ku riƙi shamaki, ku riƙi kariya Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku bari wani abu ya faɗar da ku zuwa ga samun fushin Allah ko zuwa ga azaban Allah. Ku riƙi shamaki na abin da zai shiga tsakaninku da faɗawa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ulil albab, ya kuma abuta hankula. Fakhshullah fi akhdhil haram, ku tsoraci Allah wajen riƙon haramun gabarin halal. Ya ulil albab, ya ahlul lubb wal aql, ya kuma abuta hankali. La'allakum tuflihun, tabbas in kuka tsoraci Allah, kuka riƙi shamaki wanda zai shiga tsakaninku da faɗawa fishin Allah subhanahu wa ta'ala, tabbas za ku samu babban rabo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tuflihun, tabbas za ku samu babban rabo. Likai tanju min saqtati wal azab, saboda yin hakan zai tsiratar da ku gabarin samun fushin Allah ko azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu daga azabanka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzilu alquran tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita akan wani da ake kira Haris ibn Yazid. Shi Haris ibn Yazid ya tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayan walillahi ala nas hijjul bait man istata ilayhi sabila. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya wanda ke nuna wajibcin tafiya aikin hajji, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa al'umma bayani, shi Haris ibn Yazid sai ya tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a fi kulli amin ya Rasulallah, shin aikin hajjin nan da Allah ya wajabta mana kowace shekara ne wajibi ne sai mun je? Fanahahu an zalik. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da aya wanda ke nuna inkarin aikin da ya yi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya hana su yawan irin wa'innan tambayoyi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, kuka yarda da Allah a matsayin Ubangijinku wanda za ku kaɗaita da ibada, kuka yarda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da shari'a, kuka yarda da littafin Allah a matsayin littafin da Allah ya saukar domin hukunce-hukuncen addini. Allah Maɗaukakin sarki ce, la tas'alu an ashiya'a, kada ku yawaita tambayoyi akan al'amura, kowane irin al'amari, bi ma'ana kar ku zamanto masu necessary questions, ku zamanto masu tambaya ba gaira ba dalili, tambaya ta kowane iri, tambayan kaka uwa ka taife ka, haka ake cewa ko? To Allah Maɗaukakin sarki ce kar ku yi haka. In tubda lakum tasu'ukum, in kun yi wata tambayan fa da za a fayyace muku amsan tambayar da kuka yi filla filla, to babu shakka ba za ku ji daɗi ba. Wani abin za ka tambaya, in aka baka amsanta, to sai ya zanto kuma baka ji daɗinta ba. Wannan ya tuna mini wani abin da ya faru a zamanin bayan mutuwan Malam Abubakar Gumi, a zamanin Lawal Abubakar. Lawal Abubakar Yayi wa yana a cikin tafsiri, sai wa mutane bayani. Yana bayani ne a cikin Suratul Luqman, Luqmanul Hakim, da ya bayani irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin Luqmanul Hakim, da yadda ya wa ɗansa nasiha, da yadda ya masa wa'azi wajen tsare dokokin Allah da shauransu. Da ya gama bayar da kisan, sai wani daga cikin masu sauraro sai tambayi Lawal Abubakar, sai ce, "Alagatu malam," ya ce, "ina da tambaya." Ya ce, "To, kana da dama, yi tambayarka." Ya ce, "To, shi Luqman ɗin nan, Luqmanul Hakim da aka ba da labarin shi a cikin Alƙur'ani, shi baƙin fata ne ko fari ne? Balarabe ne shi ko baƙin fata?" To kaga irin wannan tambaya, mai amfanin shi? Idan ka san balarabe ne, menene ka karu da shi? In baƙin fata ne, menene? Kaga tambaya ne wanda bai da alaka da wani karuwa na addini. Ina fata an gane. Sai wannan mutumin sai wa Lawal Abubakar wannan tambayan. Lawal Abubakar kuma ka san ba kaman Malam Abubakar Gumi ba ne. Malam Abubakar Gumi ɗalibansa suna masa tambayoyi barkate, yana da juriya da haƙuri kuma ya ba da amsa. To Lawal Abubakar da aka yi mai wannan tambayan, sai hankalin shi ya tashi, sai ran shi ya ɓaci, amma sai ya yi control. Ya ce, "To, amsar da zan baka, Luqmanul Hakim ko fari ne shi ko baki ne, Allahu a'lamu, amma dai ni na tabbatar da cewa ya fi mahaifinka." Ina fata an gane. To kaga wannan amsa ba ta yi mishi daɗi ba, saboda tambayar da ya yi, tambayan bai munasaba da abin da ake kai ba. Ana magana ne akan a ji tsoron Allah, a tsare dokokin Allah, tarbiyya islamiyya, kamar yadda shi Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa. Shi kuma sai afka tambaya cewa, to shi Luqmanul Hakim ɗin fari ne ko baki ne? To ina munasaban wannan tambayan da waccan karatun? Kaga babu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaɓe mu da irin wannan tambayoyi, kuma har a mutanen yau ana samun masu irin wannan tambayoyi. Madadin mutum ya tambaya akan abin da zai ƙarar da shi game da addininsa, to sai ya je ya tambaya kuma game da wani abu daban, wanda abin bai da munasaba da abin da zai ƙarar da shi addini. In ya san wannan abin, ba zai ƙarar da shi komai ba. In ya jahilci wannan abin ma, ba zai ƙarar da shi komai ba. To Allah Maɗaukakin Sarki tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani ya tambaya, amma Allah ya saukar da aya wanda ya kwaɓe irin wannan tambaya tashi. La tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku zamanto masu yawan tambayoyi, tambayoyin da ba su da ma'ana. Wata tambayan ma inda za a yi maka bayanin ta, to babu shakka sai ta ɓata ma rai. Allah Maɗaukakin Sarki cewa in tas'alu hina yunazzalu alquran, amma in kuka yi tambaya lokacin da wahayin Alqur'ani yana saukowa, kuka yi tambaya a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wasu ayoyi, tubda lakum, Allah Maɗaukakin Sarki zai muku bayani, sannan a umarce ku da aikata wani abin da yake kyakkyawa, in kuma wani abu ne mummuna, a kwaɓe ku, a saukar da ayar da za ta hana ku. Afallahu anha. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gama wannan bayanin, sai ya ce to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rangwame da abin da ya wuce, ma'ana abin da ya dai ba daidai ba ne, to amma Allah ya yafe mishi. Afallahu anha, wallahu ghafurur rahim. Allah Maɗaukakin Sarki mai gafara ne liman taba, ga dukkan wanda ya tuba. Halimun, Allah mai tsananin haƙuri ne bisa ga abin da ake bayi ke aiwatarwa na tambayoyin da ba su da ma'ana. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbihu biha kafirin. Ubangiji subhanahu wataala ce tabbas al'ummomin da suka gabace ku sun yi irin wannan tambayoyi. Sun tambayi wa sa'alu nabiyuhum ashiya, sun tambayi annabawansu irin kwatankwacin irin wa'annan tambayoyi. Summa asbahu biha kafirin. Sannan annabawansu sun musu bayani na hukunce-hukuncen da su suka yi tambaya, amma madadin su yi imani sai suka wayi gari suna masu kafircewa abin da suka yi tambaya akai. Wannan kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisinsa, yana cewa ku fa sani cewa fa innama ahlaka allazina man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya halaka mafiya yawan Al'ummomin da suka gabace ku shine yawan tambayoyinsu ga annabawansu, sannan kuma bayan an musu bayani aikinsu ya saba ma hukuncin da annabawan suka zartar musu. To wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin. Tabbas waɗanda suka gabace ku sun yi irin waɗannan tambayoyi, sannan kuma suka wayi gari suna masu kafirce mu abin da aka faɗa musu na hukuncin tambayoyin da suka yi. Allah Maɗaukakin sarki ce, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya muku haramci ga wa'annan ababen da ku kuka haramta wa kanku ba. Yaqulu ma harrama Allahu bahiratin wala sa'iba wala wasilatin wala hamiya, fa amma al-bahira fa min al-ibli kanu idza natajat naqatun khamsatu abtin nazaru fi batn al-khamis. Sun haramta wa kansu, su Yahudawa sun haramta ma kansu nau'ukan wasu abin da Allah ya halasta musu na dabbobi na ni'ima. Sun haramta ma kansu raƙumma wadda ta ɗauki ciki, ta yi ciki kaman sau kaza. In ta ɗauki ciki na kaza, to babu shakka haramun ne su yi amfani da ita. Haka nan suka haramta ma kansu nau'uka na wasu ababai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halasta musu na dabbobi na ni'ima, daga saniya zuwa raƙumi zuwa tunkiya zuwa ɗan akuya. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da aya cewa Allah bai sanya haramci ga wa'annan abubuwan da ku kuka haramta wa kanku ba. Lakinnal lazina kafaru yaftaruna ala Allahi alkaziba. Sai dai waɗanda suka kafirce ma Allah su ne suke ƙirƙiri ƙarya su jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai haramta abu ba su ce haramun ne, su haramta wa kansu. Wa aksaruhum la yaqilun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mafiya yawansu ba sa hankaltan al'amuran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma idan mutum yana da hankali, ai ba zai haramta ma kansa abin da Allah ya halasta masa ba. Duk wanda zai haramta abin da Allah ya halasta, Allah Maɗaukakin sarki ya tuhumi kwakwalwansa da rashin hankali. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إذا حضر أحدكم الموت. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce idza qila lahum, idan aka ce da su, qala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam lil mushriki ahli Makka, idan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa wa mushrikan Makka ya ce da su ta'alau ila ma anzalallah, ku taho mana don in karanta muku abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar cikin littafinsa, ila tahlilin ma bayyana Allah fil Qur'an, zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halasta in yi muku bayaninsa cikin Alƙur'ani, wa ila rasul, Ku taho zuwa ga manzo, ila ma bayyana lakum rasul, zuwa ga abin da shi manzon zai muku bayanin sa, min at-tahlil, na abin da Allah madaukakin sarki ya halasta muku. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu wannan, qalu, amsar da suke bashi su mushrikan Qurayshawa, madadin su taho a karanta musu ko su taho a karar da su, amma sai su ɗora jayayya, sai su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka zo muka tarar iyayenmu da kakanni suna kai ya wadatar da mu. Wannan kuma shine hujjan mara hujja, hujjan dukkan wanda ya bi tafarki na jahiliya. Ba daidai ba ne a addinance, a musulunce, a ce da kai ga wani hukunci, ko a ce da kai ga abin da Allah ya faɗa, ko a ce da kai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai ka ce kai, mu wannan magana ba mu yarda da shi ba, mu ba mu taɓa jin wannan ba, tunda mun tashi iyaye da kakanni mun tashi mun samu abin da suke kai kenan. Idan mutum ya faɗi wannan, ana jin tsoron ya faɗa wa wani ɓangare, domin wannan shine hujjojin da kafuran Makka suka yi ta kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayani game da abin da yake addini, iyaka abin da suke cewa inna wajadna aba'ana wa inna ala asarihim muqtadun. Mu mun tashi mun taras iyayenmu da kakanninmu akan wannan tafarkin muke, saboda haka mu ma muna nan muna kwaikwayon ko muna nan muna bin bayansu a irin tafarkin da suka rayu. Allah madaukakin sarki ce a tambaye su, awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Shin iyayensu ɗin nan ko da abin da suke aikatawa, abin da suke aiwatarwa, ba su da wani hujja a kai na shari'a, sannan kuma ba su da ilimin hankaltan wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne, sai su bi su akan bata? To ashe kenan kaga kuskure ne ga dukkan mutumin da za a isar masa da saƙon Allah subhanahu wataala akan a maganan ya halasta ko ya haramta, ya ce ni da Allah ku bar wannan maganan, inna wajanna aba'ana wa inna ala atharihim muqtadun. Mu mun tayi mun samu tun gisin gisin iyaye da kakanni haka suke kai, saboda haka kuskure ne wannan. An fahimci wannan? Kuma har yanzu akwai masu wannan ɗabi'a na jahilci. Idan sun ji wani hukunci, kullum kuma mutane karatu ake yi, kullum ana bincike game da matsalolin addini. Za ka tashi da can baka san wani hukunci ba, za ka shekara 50, yau sai ka tarar da hukuncin, sai ka ce ba za ka karɓa ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa kalma ta gaskiya kaya ne na mumini, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, alhikmatu dallatul mu'min, kalma ta gaskiya kaya ne na mumini, kaman kaya ne na mumini wanda ya bata sai yana neman ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhazaha aina ma wajada, duk inda ya samu kayansa to ya karɓi kayansa, dama nasa ne. Shine muke buga misali mu ce misali kaman kai ne da kake mumini, sai akuyar ka ta bata, kana yawo kana nema, sai ka zo ka ganta a hannun wani arne, ko ka ganta a hannun wani inyamuri wanda ba musulmi ba, sai ka ce tun da ka same ta a hannun inyamuri ne ba kuma ba musulmi ba ne, za ka bar shi da ita, alhali kuma ka tabbatar da cewa wannan tunkiya ko wannan akuya naka ne. A kaga ba za ka bari ba, za ka karɓa ko? Kuma dalilin da zai sa ka karɓa saboda naka ne. To haka kalma na gaskiya, in ka ji gaskiya kar ka damu da waye faɗe ta, ka kalli abin da aka faɗa gaskiya ne, eh to ka karɓa. Amma a faɗa maka gaskiya ka ce kai baka taɓa jin wannan magana ba tun iyaye da kakanni, saboda haka kai ba za ka yarda ba sai ka samu daga wajen iyayenka da kakanninka kenan. Kaga wannan kuskure ne. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa faɗin wannan kuskure ne. Idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce da su su taho zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, su zo a karantar da su abin da manzo ya karantar, qalu, sai su ba da amsa da cewa hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da mun tarar da iyaye da kakanni akai ya ishe mu, ba sai an ƙara mana wani ilimi ba, ba sai mun ji abu daga wurin wani ba. Allah ce awalau kana aba'uhum, ka tambaye su mana yanzu ko iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su da ilimin komai, ba su san komai game da hukuncin addini ba, wala yahtadun, kowa ba su riki wani shiriya wanda za su shiryantu da shi ya shiryar da su zuwa ga addini ba, shikenan sai su bi su akan bata. In iyayen nasu batattu ne sai su bi su akan bata. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya ce Ya ayyuhallazina amanu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira masu imani. Allah yana da kiraye-kiraye masu yawa a Alƙur'ani. Wata rana Allah yana kiran mutane baki ɗaya sai ya ce ya ayyuhan nas. Wani lokaci Allah maɗaukakin sarki yakan kira kafirai zalla ya ce ya ayyuhallazina kafaru. Wani lokaci kuma sai Allah ya keɓanta masu imani da kira, kamar yadda ya keɓanta masu imani da kira a wannan aya. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah a matsayin Ubangijin kuma kaɗaici wanda za ku kaɗaita da ibada. Kuka gamsu da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzo wanda Allah ya aiko shi zuwa gare ku. Kuka gamsu, kuka yi imani da littafin da Allah ya saukar, shine Alƙur'ani. Abdullah ibn Mas'ud ya ce duk lokacin da a Ƙur'ani ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, to in kana da imani ka kasa kunni. Allah Maɗaukakin sarki zai baka doka, imma na abin da zai amfanar da kai don ka yi ka kuɓuta, wa imma na abin da zai halakar da kai Allah Maɗaukakin sarki zai hana ka aikatawa domin ka tsira. To Allah Maɗaukakin sarki ya kira masu imani a nan, zai ba su umarni. Sai Allah yana cewa alaikum anfusakum, ina horonku, bi ma'ana ina jan hankalinku da ku zamanto masu lura da kanku, masu kiyaye kawunanku. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce alaikum anfusakum, ku kare kawunanku. Ma'anan ku kare kawunanku shine ku lura da dukkan abin da zai cutar da ku, abin da Allah ya hana ku hannu. Ku lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halasta muku, ku halastu da halaccin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku. Kada ku kalli wasunku, bi ma'ana kar ku kalli iyayenku, kar ku kalli kawunanku, kar ku kalli goganninku, kar ku kalli al'umman da kuke rayuwa a ciki. A'a, ku kalli abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. In na aikatawa ne ku aikata, in na bari ne, na hani ne, ku hannu. Sai Allah ce la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Batan mai bata ba zai cutar da ku komai ba matuƙar ku kun riki tafarki na shari'a. Idan iyayenku batattu ne, ku sai kuka ji kalma na gaskiya, sai kuka riki gaskiya, kuka bi gaskiya, to batan da iyayenku suke kai ba zai cutar da ku komai ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ai ya faɗa mana cewa wata rai ba ta ɗaukar laifin da wata rai ta aikata. Wala taziru waziratan wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukar laifin da wata rai ta aikata. Ko babanka ne in yayi abin da ba daidai ba, kai sai ka zo kai daidai, laifin babanka ba zai shafe ka ba. Ina fata an gane. Saboda haka mutum ya kafe ya tsaya cewa hanyar da magabatan shi sun bi shine fa shi ma zai bi, kuma musamman idan hanyar da magabatan naka sun bi ba tafarki ba ne na ƙwarai. Amma ba laifi ba ne idan iyayenka suna kan shari'a ne, ka bi tafarkin da su suke kai, wannan shine daidai. Amma in iyayenka suna kan kuskure ne, sai aka ganar da kai kuskuren iyayenka, aka ganar da kai gaskiya, sai ka ce kai tunda iyayenka ma sun yi kuskure, to kai ba za ka kauce wa kuskure ba, kai ma za ka bi kuskure tunda hanyar da iyayenka kenan suka bi. Allah ya hana yin haka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ina horon ku ku kiyaye kawunanku, batan mai bata ba zai cutar da ku ba matuƙar ku ko riki tafarki na shari'a, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ay ila al-iman. Ila Allah marji'ukum. Allah madaukakin sarki yana sanar da mu cewa makoman mu gaba ɗaya bayan mutuwa za a mayar da mu ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ila Allah marji'ukum ba'da al-maut. Ga Allah ne gaba ɗaya za a mayar da ku bayan mutuwa, jami'an gaba ɗayanku. Fayunabbi'ukum, yukhbirukum, Allah zai ba mu labari bima kuntum ta'malun, game da dukkan wani abin da muka aikata a duniya. Duk wani abin da kai shi a nan duniya, babu shakka, babu ɓoye-ɓoye, babu rufe-rufe, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da shi. Wani lokaci ɗan adam yana da matsala, ɗan adam yana da jahiltan kansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Innal insana la zaluman kaffar. Lallai ɗan adam mai zaluntan kansa ne kuma mai yawan butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ɗan adam saboda zaluntan kansa da kuma yawan butulcewa Ubangiji, yawan kafircin da ɗan adam yake da shi, duk abin da Allah ya faɗa da cewa zai yi hukunci ranar tashin alƙiyama, akwai waɗanda suke da tunanin cewa Tunda an ce za a tara duniya baki ɗaya, a lokacin su suna ganin za su iya shiga rububi su sha. Saboda haka mutum zai yi wani shakiyancin shi, zai ce a kai dai ana faɗa ne, irin wannan taron da za a tara, an ce za a tara mutanen farko da na ƙarshe, ɗan kai ɗan macukule, waye ma zai ganka a wannan lokaci? Sai mutum ya jahilci yadda al'amarin Ubangiji yake. Kuma abin da za mu iya tuna cewa duk abin da aka tsara shi fa bai bata. Yanzu mu duba duk girman ma'aikatun gwamnati, in dai ana aikin yadda ya kamata, muƙaddara kamar Ministry of Education, wanda ana tunanin kila sun fi kowa yawa, to duk yawan wani malami, duk yawan su ɗin nan, kowane malami akwai file ɗinsa. In kuma za a treating kamar yadda ya kamata, yana zuwa yana faɗan inda yake da za a jawo, za a zaro file ɗin shi, a wani shekara aka ɗauke shi aiki, ya yi shekara nawa, me ya yi, me ya ga file ɗin shi duka za a gane. A nan duniya ma kenan fa. To Allah ya tsara al'amuransa fiye da tunaninka, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa mu a karan kanmu kowane mutum yana da mala'iku guda biyu wanda aka bashi masu rubuta aikin da yi. In yayi aiki na ƙwarai za su rubuta, in yayi aiki na mummuna za su rubuta. Akwai mai rubuta aiki na ƙwarai, sakamako mai kyau, akwai mai rubuta sakamako mummuna. Kuma ranar tashin alkiyama za su ba da shaida akan mutum. Bayan wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ma ya ba da labari cewa kowane ɗan adam a cikinmu yana da wani kamara yana sagale a wuyansa ɗin nan, amma duk yadda ka kai da ƙwaƙwanka ba za ka iya gani ba. A yanzu kowa a cikinmu akwai wani kamara CCTV. Ba ana sanya CCTV a gida, in ka shiga gida kai kana ganin za ka yi kowane irin ha'inci, CCTV na ɗaukan ka ba, sai an zo an duba sai a ganka gashi kana sanda, za ka yi sata, za ka yi kaza, sai kuma ya nuna kai fallasa ka. To kowane ɗan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa irin wannan kamara a tsakanin wuyansa ɗin nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da wannan labari cikin Alkur'ani. Allah yana cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowane ɗan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya laƙa masa wani kamara, ta'ira, wani kamara a wuyarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ranar tashin alkiyama za a fitar da wannan kamara mai na ɗan bayani, za a mayar da shi littafi cikakke, sai a watsa ma kowa. Allah Maɗaukakin Sarki ana tsayar da kai a gaban hisabi, sai a watsa maka littafinka. Ubangiji subhanahu wata'ala zai umarce ka da cewa iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. Karanta littafin ka da kanka a yau, karatun da za ka yi, abin ta'addancin da ka yi da aikin kirkin da ka yi, kai da kanka za ka karanta a littafinka, kai da kanka za ka yi wa kanka hisabi. Sai mutum ya buɗe littafi, sai ya ga gashi ya yi shaƙiyanci a waje kaza, ya yi ta'annuti a waje kaza, ya saba ma Allah a waje kaza, ya yi rashin kyautawa a waje kaza, ya yi rashin mutunci a waje kaza. Duk abin da ya yi sai ya yi mamaki. Ɗan adam a lokaci zai sha mamaki, shi da ya jahilci kanshi cewa zai yana ganin zai iya shiga cikin rububi, zai iya waskewa. To sai gashi za a bashi littafi, kana zuwa sai a baka littafi kawai. Ina jin wannan salon ne su ma masu aikin ɗan sandan ciki suka koya ko ana monitoring ɗinka, ana naɗan bayananka, baka sani ba. Sai ran da ka shiga hannu, rubutu na sai a baka a ce karanta wannan, sai ka karanta ka ga a kayi kaza ka ashe ana kallon ka, sai ga a ashe an ganni. Ina fata an gane. To haka Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya wanda zai sagala wa mutum kyamara, zai naɗi duk wani abin da ya aikata a duniya. Ranar tashin alkiyama za a mai da shi littafi, ana tsayar da shi hisabi, sai a bashi a ce karanta littafinka ka ga irin abin da ka yi. Saboda haka ɗan adam yana dubawa zai ga duk abin da ya yi, ɓaran ma da ya yi da aikin kirki da ya yi da duk zai gani. To a wannan lokacin ne ɗan adam zai koka wa Ubangiji. Ɗan adam zai yi koka wa Ubangiji. Ɗan adam zai duba bayan ya gama karanta zai ce a'a, mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Yace wannan wani irin littafi ne haka, wani irin abu ne, duk abin da mutum ya yi ƙarami da babba ba a shafewa, sai an nuna gashi an gan shi kiri-kiri, ga abin da mutum ya aikata yau gashi a halarce. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Dan adam zai ga irin abin da ya aikata gashi an halarto mishi da shi, an ga ya gani kirikiri kuma ya tabbatar da cewa aikin shi ne.
Ubangiji bai zaluntan ka ko misqala zarra. Inna Allah la yazlimu misqala zarra. Allah baya zaluntan dan adam ko da da ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. In mutum yayin Allah ya ga dama sai ya ninninka masa, sai ya bashi lada babba, shine samun shiga aljanna. Allah ya samu na ciki. Saboda haka Allah yana jan hankalinmu da mu zamanto masu imani, mu zamanto shiryayyu. Kamar yadda muka yi ta bayani a shekaran jiya cewa Allah maɗaukakin sarki yana son mu, baya buƙatan ya halakar da mu. Allah baya son ya zalunce mu, baya son ya azabtar da mu, sai dai ɗan adam shine ke zaɓa ma kansa irin makoma da yake so. Allah maɗaukakin sarki ce mu mun sanya wa ɗan adam shirya, mun sanya masa hanyoyi biyu, imma shakiran wa imma kafura. In ya ga dama ya bi hanya ta bin Allah, in ya ga dama ya bi hanya kuma ta kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda ya aiko da manzanni sun yi wa'azi, ya aiko da littafi, saboda ka ɗan adam ba shi da hujja a gaban Allah in ya saba ma Allah. In Allah ya tashi damƙanka, baka da hujja da zaka kare kanka. Na karanta mana wasu ayoyi guda biyu masu ban tsoro. Bayan an gama hisabi, ‘yan wuta sun zamanto ‘yan wuta, Allah maɗaukakin sarki zai sa a je a tambaye su. Kuma tambayan da za a yi musu ba wai Allah bai san halin da suke ciki ba, a tambaye su ne saboda a ƙure su da hujja, don a ƙara tabbatar da hujja a kansu, don su gane cewa Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Saboda haka Allah zai sa a tambaye ‘yan wuta, ma salakakum fi saqar? Amsan su, qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Abin da ya sa muka sami kanmu cikin azabtarwa, an ce mu ibada ta sallah mun ki, an ce mu ciyar mun ki, an ce mu yi kaza mu yi kaza a addini mun ki. Kowane irin barna muna kutsawa, duk wani yayi na shakiyanci in ya zo ana yi da mu. Har ma in aka karanta mana ayoyi akan haramcin abin da muke kai, muna ce akwai fa ranar sakamako, mukan karyata ranar sakamako. Kunna nukazzibu bi yawmiddin. Muna irin wannan baram ma hatta atana al-yaqin, har sai da mai sakankancewa ta same mu, shine mutuwa. To ran da ko mutum ya mutu, ko ya tuba, tubansa ba shi da amfani. Tuba takan yi amfani ne lokacin da mutum ya tuba da sauran rayuwarsa. Ina fata an gane. A wani wuri Allah maɗaukakin sarki zai sake tambaya, zai sa a tambayi 'yan wuta waɗanda suka sami kansu cikin matsala. Allah zai sa a tambaye su, ku waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya azurta ku da shiga wuta, Allah ya kare mu. Alam ya'tikum nadhir? Ya kuka sami kanku cikin wannan hali? Shin ba a taɓa samun mai isarwa, mai isar da saƙon Allah, mai gargaɗi bai taɓa zuwa muku ba ne? Wani amsa za su bayar? Akwai ban sani, akwai uzuri? Ba su da uzuri. Babu mai kafa ma Allah uzuri a ranar tashin alkiyama. Ya ce, ya Ubangiji, ba mu sani ba ne, ya uba a babu. Saboda haka Allah zai tambaya, alam ya'tikum nadhir? Shin mai gargaɗi, mai wa'azi wanda zai wa'azantar da ku, ya tsoratar da ku tafarkin Allah bai zo muku ba? Amsar da za su bayar, qalu bala qad ja'ana nadhir. Za su ce, eh, tabbas haƙiƙa ya Allah, mai gargaɗi ya zo mana, babu ƙarya, mai wa'azi ya zo. Annabawa, manzanni sun yi wa'azi. Bayan manzanni sun wuce, sun bar gadon annabta, shine ilimi a wajen waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su ilimi. Domin daga kan annabi an kulle kofan annabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana khatamul anbiya la nabiyyun ba'di, ni ne cikamakin annabawa, babu wani annabi bayana. Sai dai ya bar gadon annabta a hannun waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su ilimin addini, su ne malamai. Al'ulama warasatul anbiya lam yarisu dinaran wala dirhaman innama warasul ilm. Malamai su ne magadan annabawa. In aka ce wani magajin wani, kila kana tunanin ko ya gaje kuɗi, ko ya gaje kadara, ko ya gaje gida. Babu. Annabawa ba a gadon dukiyansu, ba a gadon kadaransu. Abinda malamai suka gada a wajen annabawa shine qala Allahu qala Rasul. Saboda haka amsan da za su baya, qad ja'ana nadhirun, tabbas manzo ya zo mana. Matsalan da muka samu shine faqadhabna, mun ƙaryata bayan manzanni sun gama wa'azi, ba mu ji a jika ba. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ce da Allah ya ƙyale mu, haba, in dai za a bi na malamai ba za a wala ba, ba za a ware ba, ba wani abin da Allah ya saukar. To wannan shine matsalar da ke samun su, ke samun waɗanda suka halaka ranar tashin alkiyama. Saboda haka ya ƴan uwa, Muna da babban dama a gabanmu, musamman a watan da muke ciki. Damar da muke da shi shine da sauran numfashinmu. Allah Maɗaukakin Sarki kuma yana farin ciki da bawa, matuƙar bawa zai koma zuwa gare shi ya nemi tuba. Ko zunubinka ya taɓa sama da ƙasa, in ka tuba Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tubanka. Kuma mu sani cewa komin yawan zunubin da ka yi, in ka tuba ka koma zuwa ga Allah, Allah yana karɓa, Allah zai shafe wannan zunubi. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la zamba lahu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai tuba daga sabon Allah hukuncinsa kamar wanda bai taɓa aikata sabon ba ne, matuƙar Allah ya karɓi tubanka. Allah ya ce wa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Duk wanda suka tuba suka yi imani, to Allah madaukakin sarki yakan canza mummunan aikin su ma ya koma kyakkyawa. Kaga akwai gatan da ya kai wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, ina kiran kaina da ku gaba ɗaya mu zamanto masu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda makomanmu ya zamanto kyakkyawa. Yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke fama da mu musamman a wannan ayan. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ku kare kanku wajen tsayawa wajen bin Allah da kaucewa tafarkin waɗanda suka karkace. In kuka yi haka, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Batan mai bata ku ba zai shafe ku ba. Ila Allahi marji'ukum jami'an. Makomaku gaba ɗaya tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah zai ba ku labari na irin abin da kuka aikata. Sai Allah madaukakin sarki ce.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض إذ أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعض الصلاة فيقسمان بالله إن أردتم لا نشتري به ثمنا قليلا لا نشتري به ثمنا قليلا ولو كان ذا قربى ولا نكتم الشهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Allah madaukakin sarki ya ce, bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gama mana nasiha ko jan hankalinmu zuwa ga tuba, zuwa ga tsayuwa akan aiki na gari, Allah ya ba mu labarin cewa tsayawa akan aiki na gari da kaucewa ko rashin damuwa da dukkan wanda ya karkacewa tafarki shine zai hau da mu tudun na tsira da samun aljanna. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ya kira mu kuma a wannan aya. Zai faɗa mana wani hukunci wanda musulunci ya zo da shi, wanda kuma mutane mafiya yawa a yanzu suna watsi da shi, kuma bai kamata a ce an yi watsi da shi ba. Yana da muhimmanci ƙwarai, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu cikin littafinsa cewa mu bi irin wannan hukunci. Wannan hukuncin shine hukunci na wasilci. Mafiya yawa daga cikinmu ba ma damuwa da maganan wasilci. In ma an samu waɗanda suke da damuwa ko Allah ya ba su dama suka bar wasilci, to mafiya yawa al'ummanmu ba su ɗauki wasilci a bakin komai ba, sukan yi watsi da shi, sannan su yi fatali da shi, sannan kuma ba za su bari su ba za su aiwatar ba, kuma ba za su bari a aiwatar da wasilcin da wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddare shi da barin wasilcin ya bari ba, wanda kuma umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, shahadatu bainikum Iza hadara ahadakumul maut. Ana son a samu shaida daga tsakankaninku, a samu shaida a tsakankaninku idan ɗayanku mutuwa ta zake masa, bi ma'ana in mutuwa ta halarto ɗayanku, ɗayanku yana jin shu'urin cewa kai, kwana na ya kusa ƙare, ba zan daɗe ba, ba zan zai yi wahala in maimaita shekara. Daga cikin mutane akwai wanda Allah ke musu wannan baiwa, akwai wanda ba ciwo yake yi ba, amma Allah zai sanya masa shu'uri, zai ji a jika cewa kamar ajalinsa ya kusa, Allah zai masa ilhaman wannan. Ina fata an gane. Wani in yayi wani abu ma sai ba da mamaki,